Allazi la ilaha illa huwa, dan Najeriya ya wuce inna lillahi ya haula zai ga la haula wala quwwata.
Haka ne.
Na rabe da Allah, an waye gari ga wata cuta coronavirus, to talauci ne. Na rabe da Allah, talauci ne coronavirus.
Ba ga yadda China ake musu ba a
Na rabe da Allah, Alhaji Adams Boni, billahi allazi la ilaha illa huwa, hima yana karɓar tsabga.
Kai kai, ko shi yasa na ganin ɗin shi ya lotse kenan.
Wallahi na kasan Allah sha.
A ilaha illa Boni, gaskiya ka shi.
Boni, kana karɓar bonono, Buhari ya ba Boni.
Sosai kuwa da.
Dan Allah Buhari ka taimaka Adams Boni.
Eh.
Boni.
Ku yi mana subscribing a channel ɗinmu, kana ku danna ƙararrawa don sabbin bidiyoyinmu.
Malam Ibrahim, wai me za ka iya cewa kan game da wannan abu?
Salamu alaikum. Wato, farkon sunana Ibrahim Muhammad. Wato yanzu Malam Adamu, kamar tambayar da kai mun yanzu. To ai dole yanzu rayuwar nan ma mu ba mu sani da muka dosa ba a ƙasar nan.
To.
Saboda kaga da farko kaga. Ga yanzu ana matsalolin rayuwa inda ta kasance, ga abinci ba abinci. Ga tsadar rayuwa, ga kuma cutuka, wani ana ta wani wata cuta, wai wata wai corona virus. To yanzu corona virus ta Najeriya, to ai da tun ta ba ai muna cikin corona virus. To yanzu ya zamu yanzu ala misali, ai mala da mu wannan kawai ne, wannan tambaya da kake mun kawai ka tambaye ni a bisa ba zan iya faɗa abubuwan da yake kaina ba. Sai dai kawai in faɗi abin da ya kamata in faɗa da a yanzu.
Gaskiya ne.
Amma maganar yanzu rayuwa da yanzu ya kamata dai a ga mai
Baka ga kuɗi a hannun mutane kana cewa ka.
Magana kuɗi a hannun mutane, hannun wasu ba, a hannun masu kuɗi, masu yan gwamnati, hannun masu riƙon mukamin gwamnati da yan siyasa. Amma talaka ko wanda talaka ya isa wanda yana ganin cin yau na rana ɗaya ma, lokaci ɗaya ma yana cikin tashin hankali, ba na ya ce har za a gani kuɗi a hannun mutane. Magana kuɗi a hannun mutane ka ta kau da ma kuɗi ka inda baka da shi ba kuɗi ba ne.
Gaskiya ne.
Ko ba ka ba ne?
Gaskiya ne.
To da haka Malam Adamu, ina kira da mai gidanmu shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Mu dai ba za mu fasa sansa ba.
Gaskiya.
Ko zai ɗau turmi ya samu ya daka mu. Ba za mu fasa sansa ba. Amma ya kamata wayoyin mu ya san rayuwar nan da take. Ya san talaka halin da yake ciki.
Gaskiya ne.
Don haka yanzu karatu ya gagari ɗan talaka. Abinci ya gagari ɗan talaka.
Gaskiya ne.
Ballantana ɓangaren lafiya.
Gaskiya ne.
Yanzu ka nan da ana magana cewa wai coronavirus, coronavirus. To cutar lasa ma ta nemi ta gagari ƙasan mu. Ballantana da wata cuta ta kashi ruwa.
Dabi coronavirus kaga yadda ta ɗiba a China kuwa?
Ni na jin labari a media dai, amma dai ni ba ban isa riƙe katuwar waya ba ma, ina zan gani. Ina yadda ciki na, ina zan ga wani gani wani abu.
Kai, coronavirus ba kyau. Allah tsare, Allah tsare mutum da coronavirus.
Amu abu yanzu haka dan Allah annabi. Mu dai muna nema dan Allah ya ga wannan shugaban da namu, dan Allah annabi su ya su ƙara mana adalci akan wannan adalcin da suke ciki.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Muna kiran su da Allah su ƙara waiwayo talaka. Halin da talaka yake ciki.
Gaskiya ne.
Kuma don haka ina magana cewa akan maganar tsaro, kuma zan kawo kan maganar tsaro. Alhamdulillah, tsaro Allah mun gode, mu ba za mu yi wa Allah butulci ba.
Gaskiya ne.
Domin mu mun san lokacin da akwai lokacin da aka wani mulki da aka yi da kayan namu ma a kashe, haka muke gudu a bashi.
Gaskiya ne.
Amma tun da Allah yanzu Allah ya kawo mana gaskiya sauƙi, Allah ya kawo mana zaman lafiya. Don haka muna fata, muna ta addu'a, muna wa shugabannin mu addu'a, kuma muna shugabannin tsaro addu'a. Allah ya Allah, Allah ya ƙara kawo mana zaman lafiya.
Amin ya Allah.
Assalamu alaikum.
Yawwa.